Barkanku da zuwa kuma, yara masu sauraro, yara masu koyo, da manya har da tsofaffi. A yau na kawo muku wani labari ne kuma, labarin nan ya kamata ku yi kallo, ku yi koyi da shi kuma. Ni ce Haske, kuma ga labarina na yau. Akwai wata yarinya sunanta Zainab. Zainab tana da bakin karya. A wata rana za ta zo ta ce ma mutane, "Ai na gan doki, doki yana cikin ruwa, yana cikin teku, kaman kifi." Sai mutane za su ce, "Haba Zainab, wani irin babban karya ne haka kika yi?" Sai ta ce musu, "Kuwa da gaske, haka ɗin ne na gani, kuma haka na gaya muku." Sai mutane za ka gan za su zo kusa don su gan abin da take magana kai. Sai ba sun gani ba, wato karya kenan ta yi. To, sai wani lokaci kuma haka ta ce musu, ai ta gan akuya, akuya yana tuka keke, yana shigan kasuwa. Akuya kuma, domin mutane sun ma gaji, sun gaji da karyan Zainab. In ko ni ne ma, idan ka yi min karya na ɗaya, na biyu, na ukun ma baran yarda da kai ba. A hakan mutane suka ce ma Zainab, "Ke Zainab, ki tafi, ke kina da karya, ba wanda zai yarda da ke kuma ba." Ta ce musu, "Da gaske kuwa, gashi nan yana tuka keke, yana so ya shiga cikin kasuwa." Sai yara suka je kusa suka leka, suka ce, "Iyaye, ai karya ne Zainab take yi." Sai a hakan kowa ya watse. Sai akwai wata rana da Zainab ta shiga babban damuwa kuwa. Babban damuwan nan na asali ne, kuma akan ta iya karya, kuma ta sha gaya ma mutane karya, sai babu wanda zai yarda da ita kuma ba. Tana bakin teku ne, tana wanke kayanta, sai ga ruwa, ruwa ya zo kusa, sai ya fara jawo ta, yana jawo ta. Sai ta yi ihu ta ce, "Wayyo mutane, ku zo ku taimake ni, ga ruwa yana jana, yana so ya tafi da ni." Sai mutane sun ji karanta, amma ba wanda ya kula. Suka ce, "Ai wancan muryan Zainab ne." Ba Zainab ne ba, Zainab ta iya karya, kuma karyanta za ka nema gaskiya ma ciki, za ka rasa. Sai ba wanda ya zo kusa da ita, ba wanda ma ya kula ya fita ya leka ta. Haka ne Zainab ta ci gaba ihu, "A taimake ta, a taimake ta." Sai wani tsoho yana nan kusa, sai ya ji kukanta ɗin ya yi yawa. Sai ya ce, "To, ba laifi ba ne idan na duba." A hakan ne ya je kusa. Zuwan shi kusa, sai ya gani da gaske ne Zainab tana cikin damuwa. Inda ce tsohon nan bai yi tunanin zuwan kusa ba, a ganin ku da zai iya ya cece Zainab? A hakan ne ya cece ta, ya taimake ta, ta tashi daga kasa. Sai ta ce, "Tsoho, na gode. Na san da daɗewa ina yi ma mutane karya. Shi ya sa ba wanda ya yarda da ni a yanzun da ina bukatan taimako. Amma ba damuwa, daga yau na koya, ba zan kara yin karyan nan ba. Idan na ga gaskiya, zan iya gaya gaskiya. Inda ya faru, haka zan gaya shi. Baran kara kara nawa a kai ba." A hakan ne, tun lokacin nan, Zainab ta koya faɗin gaskiya a bakinta. To yara, shin kun sani wai yana da kyau idan bakinku yana da gaskiya ko? Don kaman Zainab, idan kuna bukatan wani abu, In mutane sun san ku da karya, ba kun samu taimakon nan ba. A fatan kun koyi wani abu a cikin wannan labarin. Idan na dawo kuma wani lokaci, zan ƙara kawo muku wani tatsuniya ko labarai mai muhimmanci da darasi. Na gode yara, sai wani lokaci.